Ba a son jin irin waɗannan maganganun, to a canja a samun Izziya ko Risala, ko ba haka ba? A sanya man Izziya ko Risala.
Ko tsarki.
Sai a yi ta karatun tsarki a tashi lafiya, a yi lafiya a tashi lafiya ba tare da an yi wayannan maganganun ba. Amma matuƙar za a karanta littafin da yake magana akan tarbiyya, to waɗannan abubuwa sai sun shigo ciki. Domin ina mai tabbatar maka babu abin da ya dame mu a ƙasar nan face matsalar nan ta tarbiyya. Malam ya taɓo wata magana, sai dai na ga ya shafe ta ne ya wuce. Maganar babban minista, babban malami Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. A karatun jiya wancan satin da aka yi, ai ina ga shi Malam Nura baya da, ko ba haka ba? Amma a nan nake cewa wanda yake kan ministan yanzu ka ma san shi, bare ka zage shi. Amma lokacin Pantami fa, wai abin da ake cewa wai cin danko hada su kaza, kowa ma zagi yake. Idan aka samu matsala a ƙasar nan aka kai hari, sai a ce ina Pantami. Idan mutum ya ji bai ci abinci ba, ina Pantami. Kai ka ce ba a taɓa, wato tun da matsalar Pantami alaƙarsa da addini, alaƙarsa da addini ce ta jawo masa baƙin jini a wurin munafukai da mahassada da maƙiya Allah. Amma in ba haka ba, za ku gani dai nan gaba a jiharsa ta Gombe kawai ya kafa wurare na taimakon al'umma da ilimi, musamman matasa, sama da wuri 200, sama da wuri 200. Professor Isa Ali Pantami a jihar Gombe kawai. Amma mutum ya fito jihar Gombe yana cewa Professor bai komai ba. A'a, kai dai baka san komi ba, ko ba haka ba? Amma yayi abin da ya kamata. Haka mutanenmu ke faɗa, sama da wuri 200. Kuma wannan wurin za a baka su, a baka ɗan kwangilar da ya aikin da kuma inda aka yi aikin, kuma ga aikin. Amma saboda ƙin Allah, tun da shi malami ne, sai an zage shi. Ni fa ina faɗin wani abu game da Isa Ali Pantami, ajiya ce ta Allah. Wanda ya shiga wannan rudani ya kamata hadda shi ta ɗan kwance, amma shi tasa tana nan kyamkyam, ta ƙur'anin, ta hadisin, ta fiƙihun, ta rayuwa. Idan ya ɗan sauka daga karatun addini yana maka bayanin duniya, to za ka gane ma'anar rabbana atina fid duniya wa fil akhirati hasana. To ni saukin da nake samu idan na ga mutum ya fi ni, ina sallamawa ya fi ni dan in zauna lafiya. Domin hassada, duk a wahala da na sani a duniya, ban san abin da ya kai hassada wahala ba. Ana ganewa? Yanzu ga malaminmu, shugaban Izala na jihar Kano, Professor Abdallah Sale Pakistan. Allah ya jarabce shi, ya jarabce mu, an ba shi shugabancin NAHCON, Hajj Commission na ƙasa. To wallahi abin da yake buƙata a wurinmu shine addu'a. Kar a wayi gari kana ɗan Izala ka riƙa zuwa wurin shi da takardar neman aiki. Mutum nawa zai ba aikin? Kar ku riƙa zuwa kuna fitinarsa, kuna kawo masa abin da zai iya da wanda ba zai iya ba. Idan bai yi ba, ku zage shi. Ba haka muke ba? Idan bai yi ba, mu zage shi. Kamata ya mu taimake shi da addu'a, mu sa goshi a ƙasa mu ce, ya Allah, ka jarabce mu, an yi zakaran gwajin dafi, an ɗauki malaminmu, ubanmu, shugabanmu, an ba shi wani irin shugabanci mai haɗari. Ya Allah, ka sa ya shiga lafiya ya fita lafiya. Ya Allah, ka fidda shi daga wannan inda ya shiga. Ya Allah, ka sa ya amfani musulunci, ka sa ya amfani musulmi. Ya Allah, ka sa ya fara lafiya, ka sa ya ƙare lafiya, ka tsare shi daga mahasada, ka tsare shi daga 'yan sharri da 'yan yamaɗiɗi da 'yan gulma da 'yan bani na iya da 'yan bambaɗanci da mayu da munafukai. Professor Abdallah Sale Pakistan, muna roƙon Allah ya riko da hannunsa. Wannan addu'a yake buƙata a wurinmu. Kar ka je ka ce baka taɓa zuwa Makka ba, ka je ka nemi kuɗi man ka tafi, ko ba haka ba? Kar ka ce baka taɓa kaza ba. A'a, idan yanzu ya faɗi da ƙungiyarmu, kai wallahi har musulunci da ilimi duk sun samu taɓuwa. Kuna ganewa? Allah ya bashi ikon yin daidai. Abubuwan suna da yawa, 'yan uwa. Wannan gaba da malam ya taɓo sai na kasa haƙuri.
Mu musulmin ke zagin namu, ko ba haka ba? Duk da wasu namun kuma ba su da amfani, ko ba haka ba? Wasu namun ba su da amfani. To muna roƙon Allah ya tsare mu da marasa amfani, ya haɗa mu da masu amfani. Wannan ƙasa tamu Najeriya, ba mu da wata ƙasa sai ita. A ci gaba da yi mata addu'a, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Wannan dattijo, Sarkin Gobir na Isa, wanda Allah ya ƙari kwanansa sanadiyar waɗannan azzaluman 'yan daji, ɓarayin daji, muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya karɓi shahadarsa. Allah ya sa lahira da ya tafi tafi masa duniya. Allah ka sa inda ya je ya fi masa inda ya bari. Muna roƙon Allah ya karɓi baƙuncinsa. Allah ya gafarta masa. Wannan zalunci da aka yi masa, Allah ya saka masa, ya bi masa haƙƙinsa. Mu ma da aka ɓata mana rai, aka ci mutuncin dattijonmu, shugabanmu, muna roƙon Allah ya bi mana haƙƙinmu. Waɗannan mutane, kamar yadda Malam ya ce, in suna da rabon shiriya, duk da sun yi nesa da shiriya, amma in suna da rabon shiriya, Allah ka shirye su. Amma lalle waɗannan mutane, babu ko shakka raina ya ɓaci da su. Wato ina mamakin yadda mutum zai ci mutuncin dattijo. Annabi ya ce wa ikrami zi shaibal muslim, duk da su ba su san Annabi ba, ina jin. To Allah ta'ala, in masu shiriwa ne, Allah ya shirye su. Idan ba masu shiriwa ba ne, Allah ka karya su. Allah ka yi mana maganin su. Duk wanda yake da hannu cikin wannan rashin tsaro na Arewa, Allah ya wulakantar da shi. Duk wanda yake da hannu a rashin tsaron Arewa, Allah ya wulakanta shi. Allah ya kaskanta shi. Allah ta'ala muke roƙo ya dammare shi. Allah ya narke shi. Allah ya yi mana maganinsa. Duk wanda yake da hannu a matsawa bayin Allah da hana su zaman lafiya, Allah kai mana maganinsa. Kowa ya ci gaba da addu'a, a yi ta kunuti in an sa goshi a ƙasa, kada a ɗaga ƙafa, a yi ta addu'a. Duk wanda yake zaluntar al'umma ta irin wannan hanya, Allah ka sa cikin sai fashi. Allah ka jarabce shi da jarabawar da ba zai iya fahimtar kansa ba. Allah ka ɗora masa duk wata masifa. Allah ka tsare bayinka daga sharrinsa. Mutane kawai ku hana wasu zaman lafiya saboda son zuciya, saboda son rai, saboda siyasa. Allah ka ba mu mafita. Allah ka ba mu mafita. Wanda ya takura mana, Allah ka takura masa. Wanda ya matsa mana, Allah ka matsa masa. Wanda ya ci mutuncin mu, Allah ka ci mutuncinsa. Wanda ya hana ƙasar nan zaman lafiya, Allah ka hana shi zaman lafiya. Wanda ya hana Najeriya zaman lafiya, Allah ka hana shi zaman lafiya. Duk wanda ke da ikon yin wani abu bai yi ba, ya Allah ka karɓe kujerarsa. Allah ka tumbuke shi. Allah ka sakko da shi. Allah ka kawo mana masu tausayi, ka zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.